Zalunce su a baya a tarihi. Su ko manyan kabilu a maimakon su ce zaluncin nan ya faru shekara 40, 50, 100 baya a tarihi, wanda suka yi kakanninmu ne da kakanninku, mu da muke kai yanzu mai muke muku na zalunci? Su yi wannan bayanin a fahimci juna, a yi bayanin yaya addinin mai yake na musulunci baya cikin bai goyi bayan zalunci ba. To sai a yi ƙoƙarin wannan na ƙoƙarin ya danne kansa shine mai gaskiya, wannan ƙoƙarin ya danne kansa shine mai gaskiya. Kuma turawan mulkin mallaka suna ƙara riƙe wannan a matsayin wani makami da za su haifar da gaba da rikici, dan watan wata rana su shigo su ce za su raba fada, irin yadda suka yi a Somalia, irin yadda suka yi a Iraki, irin yadda suka yi a Vietnam, irin yadda suka yi a Japan tun lokacin yaƙin duniya har yanzu sun je sun yi base sun ki tafiya, irin yadda suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Suna neman wani dalili da za mu ba su da zai halatta musu shigowa cikin ƙasashen mu, ko kuma ko ba su shigo ba mu yi aiki a madadin su, mu yaƙi juna, mu karkashe juna a madadin su. Babu yanda za a yi lokaci guda ko shekara 20 aka baka kowace irin taƙa madiya dama ta yaɗawa, ka ce gaba ɗaya sai ka share arewa ba kirista ko ɗaya sai tsantsar musulmi. Kai ma kirista ko da Amerika za ta tara ma duk kuɗin da ke cikin bankunanta, a haɗa maka da na Japan, a haɗa maka da na German da na Faransa, ba yanda za a ce za ka iya kiristantar da ko da jihar Borno, balantana arewacin Najeriya. Ubangiji ta'ala ya yi mu a wannan tsarin, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Mu musulmai mun riga mun san haka hikimar Allah ta so, amma ya shar'anta mana mu yi wa'azi mu faɗakar, li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana. Wanda ya shirye shiryu, wanda bai shiryu ba mu yi hakurin zama da shi a haka. Yana ba mu haushi din jaraba ce, mu ji haushin mu samu lada mu shiga aljanna ranar tashin kiyama. Ya kulla mana makirci mu kulla mu fita, ya kulla mu fita, wani lokaci ya kashe mu, wani lokaci ya cuce mu, wani lokaci a soke mu da allura asibiti, wani lokaci a yi kaza, duk dai mu yi shahada mu shiga aljanna. Haka Allah ya tsara, ba za mu iya yin wata, Allah bai ba mu wata karama ta yin addu'a da ya shafe ku ba, ha kuma ba za ku iya addu'a duk a shafe mu ba. Me ya kamata ku yi? Sai ku bayyana aqidar ku da dalilai da za a gamsu, mu mu bayyana tamu da dalilai da za a gamsu, sai a gani wane ne yake da gaskiya, shikenan sai ka riƙa. Yayin da ka fahimci ni nake da gaskiya, kar ka kalli kabila ta, Bahaushe ne, Kanuri ne, wane ne, daga sama nake, daga ƙasa nake. In mun rabu a nan, kai babur ne ni Kanuri, ko kai shuwa Arab ni Kanuri, ko ni Bahaushe kai wa Fulatani, mun haɗa a can sama wajen Adamu da Hawwa'u. Akwai Bahaushen da ba asalinsa Annabi Adam ba? Akwai babur ko wani margi ko wani Kanuri ko wani Bafulatani ko Inyamuri ko wani ko ma wane ne wanda. To ashe ya kamata mu kalli wannan. Wato abin da wannan ke nufi, so nake in ce da su abokanan zaman mu na ƙasa ɗaya, wato su kalli makida ta 'yan mulkin mallaka da kullum suke dasa musu gaba tsakaninsu da mutanen da ƙasar su ɗaya. Sun yi irin wannan, kun gani a Liberia an yi kashe-kashe, su suna ƙasar su suna cikin arziki. Sun yi a Sierra Leone kuna gani, sun yi a Burundi inda ma babu musulmin, sun yi a Rwanda inda ma babu musulmin. So suke su cimma manufarsu ta mulkin mallaka kadai, ba wai yaɗa addini a matsayin su na addini ba. Kuma ka je ranar Lahadi yadda ake zuwa coci a Maiduguri, ka je London yadda ake zuwa coci a London ranar Lahadi ka gani. A Maiduguri sai ka ga coci ɗaya na da mutum 1000 ko 2000, sai ka je London ba za ka samu coci ɗaya mai mutum 20 ba, ba daga sai taho ba. Ka je har Rome a Italiya ba za ka samu coci ɗaya da mutum 20 a ciki ba, saboda rayuwa ce ta materialism kawai a tsakankanin su. Amma sun riƙe addini don cimma manufa ta mulkin mallaka, sai suka zo da murgudadde bayan sun samu ingantacce don su haɗa faɗa tsakanin murgudadden da miƙaƙƙen. Ina ganin wannan bayanin kila zai fito da abubuwa fili, kuma ina ganin idan muka ce za mu ci gaba za mu wuce inda ya kamata mu tsaya, sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana.